Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Raihana, babi na 14. Ki manta da komai da kowa, ki kawo min sakamakon da nake tsammani daga gare ki. Da sassarfa ta daga kafa ta nufi hanyar hostel, shi kuma ya ja motar a hankali ya fita daga harabar makarantar. Yana yi mata addu'a kala-kala cikin zuciyarsa. Raihana a Kazaure. Rayuwar Raihana informatic rayuwa ne a kowanne fanni na ci gaban rayuwarta. Malaman duk Indians da Singaporeans ne, ba neman ƙawaye ya kai ta ba, don haka ba ta tsaya neman sabo da kowa ba. Tsakaninta da 'yan hostel da 'yan ajinsu gaisuwa ce ta Musulunci ta hanyar sallama da musabaha. Raihana ba ta wasa da addininta, ba ta wasa da sallolinta guda biyar a kan lokaci. Duk sanyi, duk zafi, duk ruwan sama ba sa hana ta yin su tare da liman a masallaci. Da farko ta samu kanta cikin rikicewa da ruɗanin ganin kamar karatun ya fi ƙarfinta. Amma a hankali da taimakon malamanta ta soma gane kan karatun nasu. Har ta haɗa da wayar da kan waɗanda ba su gane ba cikin 'yan ajin nasu a lokacin da ba su da darasi tutorial. Satinta 2 a Kazaure ba ta taɓa kunna wayar da Dadi ya ba ta ba. Sai wata ranar Lahadi da yamma bayan ta gama duk abin da za ta yi ne. Tana ninke kayanta ne wayar ta faɗo daga inda ta tusa ta. Domin a wurin Rahane ai sai da matsala ko larura waya take da amfani. Haka nan ta samu kanta da son sanya ta a caji. Bayan awa ɗaya ta cika ta kwanta a rigingine a gefen gadonta. Kyan wayar ya isa, ba ta taɓa ganin waya mai kyan wannan ba. Tana kunnawa saƙonni huɗu suka shigo, na farko daga Dadi ne, lafiyarta yake tambaya da yanayin karatun nasu. A ƙarshe ya ƙare da yi mata addu'a da fatan alkhairi. Saƙo na biyu babu suna, sai dai an yi saving lambar da husband. Wane ne husband? Ba ta sani ba. Ga abin da ke rubuce. Idanuwana sun makance a laluben neman uwar 'ya'yana. Shekara da shekaru zuciya na faɗa min ba za ka same ta nan kusa ba. Sai dai kuma Allah ya yanke min wahalar a lokacin da ban zata ba. To amma Raihana wife ɗin bata san ina yi ba. Bata fahimci komai ba, amma da ta ji an ambaci sunanta ta tabbatar saƙon nata ne. To wane ne ya turo? Lambar ba iri ɗaya ce da ta Dadi ba. Sai ta matsa ga saƙo na gaba. Wani lokaci idan na yi yunƙurin in bayyana kaina gare ta, sai kwarjininta da fargabar yadda za ta karɓi al'amarin ya hana ni. Saboda matsayin da ta bani ba matsayi ne na uban 'ya'yanta ba, mai yiwuwa kuma ba zan zama irin zaɓin mijin da take so ba. Sai ta yi amfani da karamci da halarci ta karɓe ni, wanda ni kuma ba na son hakan. Raihana soyayyarta nake nema ba halarci da karamci ba. Saƙo na gaba. Buɗe zuciyarki ki sanya mata wani hoto na wani mutum da kika yi wa farin sani, kin ba shi matsayi kala-kala a rayuwarki. Amma cikin ƙwayar idonki bai taɓa ganin so ba, Raihana, sai girmamawa da sadaukarwa. Ina son ki. Bata san sanda ta yi murmushi ba. Haka nan ta samu kanta da yin reply a gajarce. Waye shi? A daidai lokacin ne kuma kiran waya ya shigo daga wata lambar daban, wadda babu ita cikin waɗanda Baba Dakta ya yi saving. Hakan bai hana ta ɗagawa ba. Yaya Khalifa ne, yadda ya ji muryarta tana rawa sanda take gaishe shi sai ya ji babu daɗi. Bai so ya yi hakan ba, da ya san zai sa ta cikin damuwa, to amma bai da mafita sai hakan. Don ba ya son ya yi mata fin ƙarfi, ya sani ya kuma tabbata ba ta taɓa yin mu'amala da wani namiji ba a rayuwarta. Balle ya yi tunanin tana son wani, a shekarunta na yanzu, 18. A ganinsa ta isa ta tantance abin da take so da wanda ba ta so. Ya na ji muryarki kamar tana rawa? Ta yi ajiyar zuciya ta ce, wasu saƙonni aka turo min Yaya Khalifa. Na kasa gane musu. Wa ya turo? Ban sani ba, ta faɗa a hankali. Domin a wurin Rahane rashin tarbiyya ne a ce maka I love you. Khalifa sai ya yi murmushi ya sake kwanciya sosai cikin sofa ɗin bedroom ɗinsa. Me yake a cikin saƙon? Ta yi ajiyar zuciya ta ce, kawai dai irin rashin kunya ne Yaya Khalifa. Dariya ya mara sauti ya lumshe ido cikin murya ƙasa-ƙasa ya ce, ya ce miki I love you ne? Sai da ta rufe fuska sannan ta ce, eh mana. Ya ce, to ke ba ki son shi? Ta girgiza kai ta ce, Yaya Khalifa, a bar maganar nan, ni ba na son irin wannan maganar. Me yasa Raihana? Kin girma fa, amma ki kasa sanin abin da duk mai shekaru kamar naki ya kamata ya sani. Shiru ta wanda ya ba shi damar ya fallasa kansa kawai komai ta fanjama fanjam. Ya ce, idan kuma ni ne fa? Ta zaro ido sannan ta rufe da ƙarfi ta kasa cewa da shi komai. Shiru ya ratsa na wani 'yan daƙiƙai, zuciyoyinsu da gangar jikinsu ke aiki iri ɗaya. Rahane ta daɗe tana son Yaya Khalifa, sai dai ita kanta bata san cewa son nashi take yi ba. Ta ɗauka kawai shaƙuwa ce da ƙauna a dalilin kulawar da ya nuna cikin rayuwarta. Sai dai bata taɓa kawo wani abu da ya wuce wannan cikin zuciyarta ba. A yau da Khalifa ya mata wannan misalin sai ya zamanto kamar ya yi fami ne akan tsohon gyambo. Sai ƙaunar da kwantacciyar soyayya suka taso gaba ɗaya.
Soyayyar da Khalifa ke yi wa Raihana yana jinyar ta shekara da shekaru. Don haka a yau daga Khalifa har Raihana babu wanda ya barcin kirki. Tun da ya ji ta yi shiru ba ta da niyyar tankawa ya kashe wayar, bai kuma ƙara kiranta ba sai bayan kwana 5. Kwanaki 5 ɗin nan tamkar shekaru 5 ne a wurin Khalifa, duk da haka ya daure bai kira Raihana ba. Yana so ya ba ta sarari ne ta karɓi soyayyarsa a hankali, ita kuma Rahane sai ta ji daɗi da bai ƙara kiran nata ba. Don inda wanda take jin nauyi yanzu a duniya to Yaya Khalifa ne, sai dai ita ma kwanakin sun dafa ta, har ta dafu lugub. Sai dai wani mafarki da ta yi a kan Khalifa ya tsaya mata a rai matuƙa. A rana ta huɗu da yin wayar su, a al'adarta idan ta yi mafarki ta tashi ba ta ƙara tunawa da shi. Amma ta rasa dalilin da ya sa ta kasa manta wannan mafarkin. Cikin wata gona ce mai cike da korarrakin ganyayyaki ga kayan itatuwa nunannu, irin su gwaiba, kashu, inibi, tufa, mangwaro har da fasa dabur da roman yana goma kyawawa lafiyayyu na ta tsinkowa suna kawo mata, inda take zaune a cikin wani gado na alfarma. Momi ga kashu, Momi ga roman, Momi ga inabi. Sai ta ce musu to ku raba su biyu. Ku kai wa Dadi rabi ga shi can. Ta nuna musu managarcin mutum da ke tsaye yana yi wa fulawoyi ban ruwa. Ya juya bayansa, wanda take da tabbacin Khalifa ne.
Da gudu yaran suka doshe shi kowanne riƙe da kayan marmari nunanne na ƙarshe. Ku kai ma Dadi, Momi ta ce mu kawo maka. Karɓa Dadi. Sai ya juyo da murmushi yana karɓa yana gutsura yana ba su. Ya janyo su duka ya rungume yana cewa Daddy love you too, kuma ina son mamanku. Ya tura musu kumatun shi ko juyowar da ya yi ne ta bata damar ganin fuskarsa. Ba Khalifa ba ne, Ibrahim ne. Wannan mafarki ya tsaya a zuciyar Raihana. Menene haɗinta da Ibrahim da har take mafarkinsa? Mutum na farko da ta tsana saboda girman kansa, duk da ba ta da shekaru masu yawa sanda Ibrahim ya bar Najeriya. Ta yi mishi farin sani, bata kuma manta halayensa ba. Idan za ta fassara mafarkinta yana nufin Ibrahim shine uban 'ya'yanta? No, ta faɗa a fili, mafarki ne kawai ba gaskiya ba ne. Kuma ba duka mafarki ne yake gaske ba, don ta sa abin a ranta ne kawai. Ko da kiran Khalifa ya shigo a rana ta biyar, Rahane kasa ɗagawa ta yi saboda jin nauyi da nauyin zuciya haɗi da rashin abin ce masa. Bai yi fushi ba ya ci gaba da kira akai-akai amma ta kasa ɗagawa. Zuciyarta bugawa take yi a duk lokacin da sunan Yaya Khalifa ya bayyana a sikirin ɗin wayar. Da ya kira a karo na bakwai sai ta yi shahada ta ɗaga a hankali, wayar na neman suɓucewa saboda rawar da hannunta ke yi. Khalifa ya ajiyar zuciya a galabaice ya ce, Raihana, sabauta ni kike so ki yi? Laifin mene miki haka da kika zaɓi ki azabtar da ni ta wannan hanyar? Shiru ta yi, da ya tabbatar ba ta da amsar bashi sai ya ce, alright. Maybe kina buƙatar lokaci ne, bari in bar ki ki huta, good night, ya kashe wayar. Shi kansa ya san ya faɗa ne don ya yi causing damuwa a zuciyarta, amma ya san nauyi ne da rashin sabo ya hana ta ɗaga wayar. Ai kuwa ya kunna ta. Da sauri ta kira lambarsa ta sake kira ta ci gaba da kira amma ya share ya ƙi ɗagawa. Rahane sai ta soma kuka. Allah ya so ta ita kaɗai ce ɗakin a lokacin. Hawayenta na zuba a kan wayar ta yi typing text ta tura masa. Ka yi haƙuri Yaya Khalifa, ba haka ba ne, ban san me zan ce maka ba ne. Shi ma shiru makatau ya yi replying sai ta rufe wayar gaba ɗaya. Tana tsane hawayen idonta da gefen hijabin sallarta. Wahaltaccen barci Rahane ta yi da mafarkai barkatai waɗanda babu Khalifa a cikinsu sai Ibrahim. Wannan al'amari ya fara tsorata Rahane, wanda take so yake son ta daban, wanda take gani cikin mafarkinta daban. Ya Allah, me ya gamanta da Ibrahim? Da ta manta shekaru 8 ba ta ƙara tuno shi ba balle wani abu da ya shafe shi, sai yanzu da Khalifa da soyayyarsa suka shigo a cikin rayuwarta. Washegari ranar Juma'a kenan tana masallaci tana azkar bayan an sako daga sallar Juma'a. Tana yi tana share hawaye saboda damuwa, ta yi alƙawarin ba za ta sake kunna waya ba tunda ita ta sa Yaya Khalifa ya fushi da ita. Gobe ne Asabar ɗin ƙarshen wata. Kuma gobe Baba Dakta zai zo ya ɗauke ta, yau watan ta guda kenan a Informatic Kazaure. Zaituna classmate ɗinta ce ita ce ta shigo cikin masallacin tana dube-dube. Ta hango ta a can lungu ta duƙunƙune cikin farin hijabin sallarta ko jan carbi take ko karatu take ita kaɗai ta sani. Ta nufe ta da hanzari ta ce tun ɗazu ake neman ki, yayanki ya zo za ku tafi. Cikin mamaki ta ce a ranta wane yayan nawa, haka dai ta miƙe ta bi bayan Zaituna. Daga nesa ta hango wata dalleliyar mota ruwan maƙuba, gilasanta masu duhu ne. Don haka ba ta gane ko waye a ciki ba, don haka ta ja gefe ta tsaya. Zaituna ta wuce hanyar hostel. Hannuwanta a ƙirji tana harare-harare da jiran ko ta kwana. Don ta yi zaton irin lalatattun 'ya'yan masu kuɗin nan ne
Da suka cika Informatics suna ɗibar 'yan mata su fita da su. Ta yi tsaki ta juya za ta tafi, sai ya sauke gilasan motar gaba ɗaya ya ce, "Raihana." Da sauri ta juyo, Yaya Khalifa ne. Ya fito daga cikin motar ya tattaki har inda take. 'Yar ciki da wando na farin yadi ne a jikinsa, da alama babbar rigar na cikin motar da hula ruwan ƙasa a kan shi. A yau ne ta taɓa yi wa Yaya Khalifa kallo na sosai na cikin ido da ido. Ta gano ba ƙaramin kyakkyawa ba ne, sannan kamannin shi da Mami a sarari suke, bai da ɗigon Baba Dakta ko kaɗan. Fari ne shi sol kamar Mami, bai da ɗigon baƙar fata Baba Dakta. Sannan fatar shi ta nuna alamun ba cikakken ɗan Najeriya ba ne, ya fi kama da mutanen waje. Idan ta haɗa da kanta, ta haɗa za ta fidda tambayoyi da dama. Me Khalifa ya gani a tare da ita da har ya zaɓe ta ta zame masa uwar gida kuma uwar 'ya'yan shi? Ita dai ta san ita ba kyau ne da ita ba, ba 'yar kowa ba ce, ba ta da abin da za ta ja hankalinsa da shi. Babu wanda zai ba ta amsar wannan tambayar sai shi Khalifan kansa. To sai take tambayar kanta, ita ɗin ai ta san da hakan amma take son shi. Kuma kyawun sura ba shi ne dalili ba, tana son Khalifa ne saboda halayensa kawai. Da yadda yake mutunta ta yake martaba ta tun tana nakasasshiya. Ƙasƙantaccen asalinta ba abin juyawa a kalla ba ne a wajen Khalifa for him. Da idanun da ke cike da waɗannan maganganu Raihana ta ɗaga ido tana duban Khalifa. Idan ni munafuka ce don ina son Yaya Khalifa kamar yadda Abida ta ce, na yarda a raɗa min sarautar munafukai, Raihana ta ce a zuciyarta. Bata san ina za ta saka kanta da fushin da Khalifa ke yi da ita ba. Bata san da wace kalma za ta roƙe shi ya daina fushin da yake yi da ita ba. Da a ce za ta iya da ta gaya masa cewa zuciyarta mai rauni ce a kansa, ba za ta iya jurewa ba. Sai hawaye suka ɓalle a idonta, ta yi saurin juya masa baya tana sharewa da gefen hijabinta. Hannunta Khalifa ya kama ya janyo ta har sit ɗin mai zaman banza na motarsa. Kansa ya ɗaura a kan sitiyari ya lumshe idonsa, ya jima kafin ya buɗe. Khalifa bai tausaya mata ba, duk da ya karanci dalilin tashin hankalinta, ya kuma san duk wani motion na zuciyarta a kansa. Sai cewa ya yi, "Sorry da na zo wajenki, na kasa jurewa ne Raihana. Ban zo don in sa ki kuka ba, ki yi haƙuri, insha Allah ba zan kuma zuwa ba da izininki ba. Yanzu ki je hostel tun da na sa ki kuka." Da ƙarfi take ƙoƙarin kafar da hawayen, sannan cikin karkarwar murya ta ce, "Ni Yaya Khalifa, kana yi min mummunar fahimta. Kana yanke min hukunci da abin da ba shi ne a raina ba." Da sauri ya ce, "To menene a ran naki?" Ta sunkuyar da kai hawaye na son ƙara gocewa ta ce, "Daban ne da abin da kake tsammani." Sai a nan ne ya tausaya mata ya yi murmushi ya ce, "Ok." Ta ɗaga mishi kai a hankali ba tare da ta bari fuskarta ta kalle shi ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za.